In mun ji masa ciwo, kar ya mana kuka. In ya mana kuka, za mu sa shi a loko.
Eh, baba ya kace ne, eh ya kace ne, eh baba ya kace ne, eh ya kace ne, eh baba ya kace ne, eh ya kace ne, eh mana.
Eh mana, eh kace ne, eh mana, da kai muke yi.
So me so, Na san me so na.
Eh mana, wa kake so?
Masoyana.
Eh mana, mu ma muna so.
Eh, Eh mana.
Ku kama, ku daure, inda dama ku je ku yanka.
Tunda kun daure kuma kun saurari wannan waƙa, kun san wane ne bakon namu, ba sai ma kila na yi fashin baki ba. Ai eh mana, kun ji dariyan ma ta eh mana ne.
Eh mana.
Eh mana, barka da shigowa wannan shiri.
Yawa, barkan ka dai.
Ya hanya?
Lafiya lau wallahi.
Eh, na ji a cikin waƙar kana cewa za ka sa shi a loko.
Wasanmu na yara ne.
Eh, na yara, an tuna baya kenan.
Yawwa, tuna baya shine roƙo wai.
To eh mana, ko za ka iya gaya mana halin da ka shiga bayan ɗan tsawon lokaci ba mu mun ɗan tattauna tare da kai a cikin wannan shiri ba?
Eh to, a halin da aka shiga shine ana ta gwagwarmaya, saboda ka san a kullum kusan tun da ba mutu ba ana da rai, kuma harkan ba barta aka yi ba. To kaga ko kullum ana cikin gwagwarmaya, ana nanata, kuma Allah yana taimakon mu, muna ƙara samun ci gaba. Gaskiya magana kenan wannan, a taƙaice gajarce misalce kenan.
Na gode maka.
Eh
To a taƙaice taƙaice taƙaice.
Eh.
Na san rabonka da wannan shiri tun kafin corona, kuma corona gashi ta kwarari kusan shekara.
Gaskiya, eh mana.
Eh, to kaga yanzu watakila za ka iya gaya mana irin kai ma hoɓɓasan da ka yi tun da corona ta shigo a matsayinka na mawaki. Na san mawaka da yawa sun ba da tasu gudunmawar, ban sani ba taɓa gefen ka.
Gaskiya ne, kowa ya ba da irin tasa guduma. Ni ma a wannan lokacin gaskiya magana na ba da irin tawa guduma, kusan har a cikin channel ɗina ma, bayan ababen da na yi duk na ɗaɗɗora su haka a channel ɗina, irin na kuma sharing ɗin ma mutane cewan ga yadda cutar nan take, ga ka gane a yadda gwamnati take, duk dai na dai ba da irin tawa dai guduma na irin abin da ni ma zan iya yi ta ɓangare na. Gaskiyar magana na yi wannan, ka san komai nakan yi shi a taƙaice gajarce misalce ne.
Na gode. To yanzu bari mu dawo kan batun ita kanta waƙar da kake cikin ta tsamo tsamo.
Eh mana.
Me da me da me aka yi yanzu a cikin waƙoƙi?
To, a kusan zan iya ce alhamdulillah, kusan ko da yaushe muna ƙara samun ci gaba ne. Saboda yanzu kai lissafi, kamar yanzu ko a ɗan taƙin nan ma na wasu sabbin waƙoƙi wadda kusan zan iya ce ko nan gidajen ma sun ɗan yi playing ɗinsu, wanda sakamakon da ya fito mun, wanda na ji yanayin ba'asin mutane, sun ce abin ya kai abin da ake da buƙata. To kaga wannan abin ba ƙaramin nasara ba ce, tun da ka yi abu don mutane kuma su mutanen su karɓe ta kuma su yaba da abin da ka yi ɗin. To kaga ai kaga tana daga cikin nasarar da ake nema dama ko da yaushe, dama abin da muke ta ƙoƙarin dama mu kai ga gaci ɗin kenan.
Eh, wannan wace waƙa ce?
Eh, akwai da yake ka san in ka kula duk da dai mun ɗan fi dai ɗan ɓangare dai ka sani a ta masu garin.
Eh, mata masu gari.
Eh mana. Wannan ɓangaren kuma sai muka ce ka san wancan mun ce mata masu gari ne. Wannan sai muka ce kuma mata adon gari.
A to, mata adon gari.
Eh. Eh, ka san namu nasu ne.
Eh, nasu naku ne.
Eh, a'a.
Nasu nasu ne.
Nasu nasu ne.
Eh, Ne.
Namu nasu ne.
Eh, to kaga kenan sun fi kwashewa kenan.
Ta yi masu garin kenan.
Masu gari.
Eh.
To masu sauraro, tare da fatan kuna tare da mu, kun ji abin da Emana ya ce, don haka kuma ku shirya ku ji shin wace waƙa ce wannan wai mata masu gari.
Eh, mata adon gari.
Mata adon gari, mu je zuwa.
Akwai wadata ba mai yunwa, mai arziki ko gane baya yin ruwa, keke faruwa, auren wadatuwa, mun samu karuwa, za a yi ta yaɗuwa. Allah ya kai mu ranar suna mu taruwa, miyo biki miyo murna da yan uwa. Mata adon gari ne, namu naku ne, aure ake na gata da wadata. Washe walle, biki muke tsalle, wasifa tale, walle talle. In an ka ɗaura aure kun wuce layin gwagware, kun shigo layin amare, ango amarya tare, ku shige gidan ku tare, gidan da an ka jere nan ne za ku tare, haƙƙin juna ku kare, a cikin ku babu Laraba shi ne da yafi, ango amarya taka shi ne da yafi, a biki a dinga murna shi ne da yafi. In kun ka ce da ni mana ba gani ba, mata ku ce da ni mana ba gani ba, me kara hakunan ko ba gani ba, duk wanda ya taɓe ku to ba gani ba. Eh, mata ku ɗaura leshi ku sa a warwaro, wasu ko su sa a tamfa su ɗaura gwargwaro. In dai akwai wadata san ba mai aro, kaga dai bikin manyan mata wane yaro, kowa ya zo da murna domin tattaro. Ai namu naku ne mata, namu naku ne mata, naku naku ne mata, ni naku ne mata, nawa naku ne mata, nasu naku ne mata, kowa naku ne mata, komai naku ne mata. Mata adon gari ne, namu naku ne, aure ake na gata da shi taka.
Mata adon gari kenan na Al'amin Emana.
Eh mana.
Na ga yadda ka ɗauko salon waƙar tun daga an haifi yarinya, an kaza, an kaza, har zuwa ta lokacin da ta yi aure.
Eh, to ai ka san tunda na gaya ma ka san adon garin ne. Kaga na yi maganan biki, kaga aka ɗauko daga biki, kowa ya zo ba wanda yake adawa, tunda duk wanda ya zo gurin biki ai ba mai adawa ba ne ya zo gurin biki. Ka gane? Sannan muna murna da 'yan uwa, kuma har nake kawo misali, ai duk mai arziki ku gane baya, in dai mutum mai arziki ne baya ruwa.
Haka ne.
Ka gane? Sa'annan na kawo magana auren karuwa za a yi ta yaɗuwa, ka gane? Kuma sa'annan ni dai a taƙaice dai ina magana dai kaga akan biki ne. Sa'annan har muka zo nake ce musu a ciki, nake ce in an ka ɗaura aure kun wuce layin gwagware, kun zamo amare, ku je gidan da an ka jere, gidan da ka gane, na dinga da nace sannan kuma nace ni fa bana so a dinga cece ku ce.
Amare. Jere. Ba a kare, ba
Ka gane? Bare a dinga ce me ke faruwa. Ka gane? Wato dai ina dai ba da shawara ne.
Kar a yi faɗa.
Yawwa, kana dai rigima dai. Ka gane?
A zauna lahiya.
Ya zauna lahiya.
Yi na yi bari na bari.
Kaga da na dinga wannan rere rere, kaga wannan kafiyar. Ka gane? Kun wuce gwagware, kun zama amare, ku je gidan ku tare, gidan da an ka jere, cikin ku babu bare, bare a ku dinga bore. Ka gane? Yawwa, to kaga irin salon da aka yi amfani da ita da kuma irin kafiyar da aka yi Yawwa, da wayannan ababen.
Kafiyar da aka amfani da shi, To wannan waƙa dai bisa ga dukkan alamu dai ta biki ce.
Eh mana.
Yawwa, to tunda dai ta biki ce, shin an je bikin an yi amfani da ita kuma ya karɓuwar ta a wurin bikin?
Eh mana. A sha, sha. Ai gaba ɗaya kusan ina mai tabbatar maka kusan tun daga ma studio da na fara waƙar nan, kusan duk wanda ya zo jita shi daga nan ma yake fara tasa biki.
Sai ya rausaya.
Ya sai ya rausaya kafin kuma aka je, kuma da aka je gurin biki na ce kai, dama haka Allah yake abinsa. Sai ka ga misali za ka yi abin wasa-wasa, sai ka ga Allah ya sa abin kuma ya karɓu. Saboda kaga kaman baya da kace ka ɗan na ɗan ɗauki lokaci kafin shigo, wato duk irin wayannan ayyukan ne muke ta yi wanda idan sakamako ya fito ya zama sakamako mai kyau ne. Shi sa kake ganin muke ɗan ɗaukan lokaci kafin ka ga mun zo mun fitar da wani abu, saboda yawa mun ba ya zama da dai wai ka san nakan ina amfani da maganan nan ta Hausawa da suke cewa wai da haihuwan yuyuyu.
Gara ƙwaya ɗaya.
Eh mana.
To bari mu dawo batun yadda kake salon waƙa ka, tunda ka ce in kai ɗaya kwakwara sai ka koma kai likimu.
Eh mana.
To misali yanzu akwai wani mazubi ne na wannan waƙar ta mata a dangari, koko ba kai mishi mazubi ba kana ka sa shi a kasuwa?
Eh to ai kaga tunda kusan abu ne wanda muke yin su sai an ɗan ɗauki an tara su. To idan muka tara su, wasu mukan ɗan fitar da koda ƙwara ɗaya zuwa biyu zuwa dai ɗan wani da mutane za su ɗan kaman abin da Hausa suke faɗi wai alakoro. To wannan suna daga cikin alakoro ne ai.
Taɓa kalashe.
Yauwa, taɓa kalashe ne, amma asalin dimen dimen ɗin ai suna Suna nan tafe.
Suna nan tafi. To bari mu ƙara komawa wajen Yusuf mu ji a cikin waƙoƙin Emana mu ƙara jin Wacce ce za a ɗan taɓa mu da ita ta fashin ta ya ɗan ratsa mu. Mu je zuwa.
Zo mu zauna, rabin raina mai faranta raina. Farin ciki na, kai ne mai sharan hawayena.
Rabin raina, rabin raina, farin cikin rayuwata. Zo mu zauna, za mu saba mu fahimci juna.
Rabin raina, rabin raina, farin cikin rayuwata. Zo mu zauna, za mu saba mu fahimci juna.
Eh, ana dacen su a tsinto, amma ba a rance a ranto, ko da ko akwai bagaranto, har ma manajan darakto, ko da ka zamo wani rakto, kuma mai kuɗi ka zanto, ƙauna ce da ta san da ba za a ke so. Shi ke kwantar da hankalin masoya juna.
Zargi kake wai zan barka, in na yi hakan na yi hauka. Rashin ka san ban da sukuni, kusa da ni in na tuna ka, kai ke faranta mini raina, a zuciya ba ni barinka, ɓacin ranka san ba na so, so faɗa mini wa ya taɓa ka, so kaman kalaman nan masu daɗin nan. Rabin raina, rabin raina, mai faranta raina.
Kawalwalniya kike, idan ke juyawa, wurin ki nan zan fake, dan ke ce tawa. Sarauniya ta kike, ni zan zama bawa. In dai za a bani komai za na baki, sai dai a ce mu wawa. In dai biyar buƙatar ki ce, sai dai a ce mu wawa. Ni ban barin ki ko za a ce da ni na ba da raina.
A kullum in mun haɗu, san ba ni san rabuwa. Kana da kalamai, ga kaɗan baiwa. Ka zama jinin jiki na mun yau shakuwa. So ne ya ja ni ƙauna ta sani san ban tuna da kowa. Kullum ka tafi sai na yi jiran ka, ka bar ni nan da kewa. Hawaye yana zuba da rashin ka, kai ke faranta raina.
Eh, na ga kin yi kin wabto, ra'ayin zuciya kika sato, zuciya ta kan ki ta karkato, me so na a karfa ki manto, silar sanki na zama acto, kin ci dubu sai dai ceto, lallausa da tattausan da ba za mai daɗi. Rabin raina, rabin raina, mai faranta raina.
To, to, a cikin waƙar nan na ji to, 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 to. Na ce wannan ƙahiyar kuma ta to ce ko?
Eh, ai baka ji na ce wai ba a, ana dacen so a tsinto, amma ba a rance ko a ranto. Ko da ko akwai garanto. Eh, ko da ko ka zama manajan director. Kai ko ka zama ma wani, kai ko ka zama ma wani rector ne ma. Kai ko mai kuɗi ka zamto.
Shikenan.
Abinda soyayya take buƙata, kalamai tattausa.
Kamar yadda ka dinga jera su.
Eh mana.
To abin da na so na ji, irin wannan waƙar za ka ga masu fina-finai suna ɗan buƙatar su.
Eh mana.
Ko ka jefa wa masu fina-finai sun ɗan sa ta a cikin fim ne?
Eh to ai kamar na ce ma, kusan na ce ma suna daga cikin Taɓa kalashe ɗin.
'Yan taɓa kalashe.
Kaga.
Babu waƙa, wannan waƙar ba a amfani da ita a fim ba?
Ai kwata-kwata wanda waƙar na gani ko sati 2 haka mai kyau bata kai ba.
Eh, to yanzu da aka buƙaci cewa ka sa ta a fim, za ka saka ta kenan?
Eh to, ya danganta.
Eh mana.
Eh mana.
To tunda haka ne, ina ga zan so kai mana bayanin yadda ka shirya ita wannan waƙa, tunda bata fi sati 2 ba da bugawa.
Gaskiya ne.
Ya ka shirya ta? Wani irin tunani ne ya sa ka zo ka zauna ka rera wannan waƙa?
Eh to, abin da ya sa na rera waƙan nan, saboda in ka kula, gaba ɗaya duniya kusan gina ta da so ne. So sai na ga cewa ya kamata ce misali na ma ita kanta so ɗin haka, tunda ɓangare ɓangare ne. Kaga can na taɓa matan ne, sai na ga to akwai kuma alaƙa da kuma tsakanin mace da namiji. So shine sai na gina wannan waƙa. Kuma akwai kalmar nan da ake yawan faɗi, rabin raina, rabin raina. Ka san wannan, kana ji ka san kalma ce ta masoya. Sai na yi amfani da wannan rabin raina. Ka gane, har daga ciki za ka ji na ce zo mu zauna kuma za mu saɓa mu fahimci juna. Tunda in kuka zauna dole za ku saɓa, sai ku fahimci junanku. Ka gane? Tun na yi amfani da wannan daman, sannan kuma sai ciki na yi amfani da wayannan kafiyoyi ɗin, wanda misali na kawo kwatance ne, wanda misali so ko kai waye wannan ba a rancenta. Sai dai amma za ka iya dace ka tsinto ta, amma kuma ba za ka iya ranto ta ba, ko da ko kana da garanto. Ka gane?
Ko ka kai managing director.
Yawa, yawa, kuma ko ka zama wani rakto ne, kai ko mai kuɗi ka zamto.
To shike.
To kaga ita so ba a mata wannan rance din. Dole dai wayannan kalaman su suke kawai, so kawai take buƙata. Wayannan kalaman ka riƙa abin da so yake buƙata kenan, ka riƙa magana da lumana, ba ta fasassa sai lallausa, ba in gausa ko in kwafsa sai lallausa ta tausa.
Na gode maka. Bari mu dawo kan batun yanayin waƙa.
Masoya abin da suke
Na san yanzu akwai inda ake zuwa a koyi yadda za a sarrafa harshe ko kuma adabi da dai sauransu.
Eh mana.
Eh mana, ya taɓa tunanin ya je ya koyo waƙa, musamman wajen waɗanda suka ƙwarance a harkar waƙar?
Eh to, ni kaman yadda nake koyo, ba zuwa nake kai tsaye kaman misali kaman da muke zaune ni da kai haka nake wannan ba. Abin da nake yawanci gaskiya na fi amfani da kaman bincike. A bincike da nake kuma ya shafi kaman duk wanda ya riga ni, misali kaman wanda ya yi shuhura, ka gane? To kusan ina jin mutane daban-daban, saboda a nan ne nake gane ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya me ake da buƙata, me kaza. Sannan kuma akwai irin zama da kuke ku ya so sunku, wannan abin da ya samu wannan, wannan ya samu kaza, wannan ya samu kaza, za ku zauna ku tattauna. Sannan misali in ka kula ko kamar yanzu misali a Abubakar Ladan, a Alan Waƙa, sarkin
Ɗanburan.
Yawwa, ga sarauta ta yi Sarauta ma tana da yawa.
Sarkin waƙa, sarkin dutse. Dan amanan Bichi.
To ka gani, shi sarautun ma kusan zan iya ce anya nan gaba kamar zai daina ansa su ne ma, saboda to sun To yawa, to idan muka zauna da shi kusan shi ma kusan a cikin kashi 70 Yawa, kashi 70 kusan irin maganar da muke kenan game da waƙa, ya kaza nata, me ake da buƙata, me kaza, ka gani irin wayannan ababen.
Sun yi yawa. Shi ma makaranta ce mai zaman kanta kenan.
To shi ma duka nakan samu irin wayannan ilimi, ilimin haka akai haka. To duk wannan dama idan yanzu misali kana da yanzu kamar ina son aikin jarida ne, to dole yanzu in bincike yadda aikin jarida take, ka fahimta, da kuma in riƙa sauraron na gaba da ni. To duk wayannan ababen duk ina amfani da su, kuma kusan Allah yana taimaka ta, ina ɗan gaggane yadda abubuwan suke. Wannan a taƙaice gajarce misalce kenan.
Masu sauraro, tare da fatan kuna tare da mu a cikin shirin Gwani na Gwanaye mai sassaƙin kwai da gizago. Muna tare ne da Alamin Emana.
Emana.
Kuma ya sassako mana waƙa, duk mun ji kuma duk mun ce Emana. Tare da fatan masu sauraro za ku kasance da mu a halin yanzu. Bayan mun numfasa da wancan waƙa da ke bisa inji, za mu ba ku dama ku bugo waya ku ɗan yi tambayoyi zuwa ga shi bakon namu Emana.
Emana.
Kalla ɗaya ne na kinsa abin da ke rai na kin sansa, tunanin ki a rai ke rasa, shi yasa ni nake son ki amsa, ki amsa, ki amsa, ki amsa. Ni na kosa har ma na iya yin makosa, rawa rawa rawar makosa, karki ce inda ni na kwafsa, na kwafsa,
Dawowa. Mun saurari wannan waƙa, ko da yake a ciki akwai abin da na ɗauka. Kamar ka taro match ne babu gola. Ka ko ka bar.
Kaga ai kaga to kaga ko ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, daga nesa za a dinga ciwo ƙwallon.
Yawwa, to kaga shi yasa da na ganta ba zai yiwu in ƙyale ta ba.
Gaskiya ne.
Ta ce kai baka gani ka ƙyale, na ce ina ni san ba zan bari ba. Shi yasa na kawo mata kwatance. Na ce fa na barki fa kaman fa ka taro match ne fa babu gola.
To kaga ba zai yiwu ba. Masu sauraro, lambar da za ku kira mu 08142714233. Muna tattaunawa ne da Alamin Emana a cikin shirin Gwani na Gwanaye. Mai sassakan kwai da gizago, kar ku manta lambar dai ita ce 08142714233. Ita ce lambar da za ku kira ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin Gwani na Gwanaye. Ga wani nan bisa layi. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanmu da rana, barka da aiki.
Barka ka dai. Akwai rediyo kusa da kai?
Hello?
Kana kusa da rediyo?
A ba na kusa da rediyo ba, ma rediyo ba, da waya ma nake amfani kuma da ita nake sa.
Eh, to muna sauraron ka, na je na amsa kowa.
To sunana Aliyu Isa Umar daga Makera da Kasa.
To.
Ina wa bako barka da zuwa.
Na amsa.
Yana ansa.
Yawwa. Tambaya na a gurin shi shine, idan kamar ina so in yi downloading wakan shi, wani manhaja zan yi amfani da shi ko kuma wani shafi zan dinga ɗauka?
To. To zai baka ansa insha Allah.
To da fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai. To ka ji shi tambayan shi. Manhajar ka ina zai biya je sauke duk waƙoƙinka da yake buƙata ya ji?
A yanzu abin da nake ciki, akwai dai namba da nake ba da wanda idan misali mutum yana so haka yakan yi mun magana ko ta WhatsApp ko ta wannan, nakan ba da site ɗina. Duk da dai akwai YouTube channel ɗina, Emana TV. In kai searching ɗin Emana TV Yawwa, zai iya fito ma da waƙoƙin Emana.
zai fito maka da waƙoƙin. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kidan Ladan, barka da aiki, barka da rana.
Barka ga dai Cofin da Rice. Yau fa muryar taku na ji tana
Eh, a daga ku ne nan.
Daga mu ne ba daga ku ba?
A ba daga mu ba ne. Sai ka ji na farko ya bugo, ka ji haka ni ma na bugo.
Eh, na ji haka.
Ba moto ba rediyo, haka nake daga ni sai itace sai gidaje. A maganar gaskiya ne a jikan Ladan.
Gaskiya ne.
To daga nan garin Kalbaram na Injilo waya zuwa Karama FM mita 92.1.
To madalla.
Murtala Shofin da Rai.
To muna jin ka Murtala Cofin da Rice.
A shugaban masu kiran waya na jihar Kaduna.
Na'am.
Jikan Ladan, ana min nan fa yana ƙoƙari.
Na'am.
Ga wasu zafafa da na ji ya ɗan lasa su kaɗan. Gaskiya kuma yayi wani kwantan ɓauna ne. Yanzu ya ƙara yin ƙuruwa kuma gaskiya waƙoƙin gaskiya akwai su.
Eh, dama ya ce da haihuwar Na'am.
Tambaya na wajen shi jikan Ladan. Tambaya na wajen shi.
To muna jin ka.
Me tunanin shi na kawai sai dai mata waƙa mazajen fa kuma shi gashi namiji. Yawa me ne na tunanin shi da irin wa'annan abubuwan? Kuma in ya taɓa ai sai ya ɗan waƙe mazajen ai.
Eh, kaga in ka hagu ta kiya a koma dama.
Shi ne ai jikan Ladan.
Eh, hannun dama ke wanke na hagu.
Kuma in dai Allah ya ɗauka kwanan mutum, jikan Ladan, ai ba mata za su kai shi ba, mu mazan mu za mu kai shi. Jikan Ladan, Allah ya mai da bako gida lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Ai nan.
Eh, kaga Cofin da Rice yayi magana.
Eh,
Ya aka yi baka wa maza waƙa ne?
A'a. Ya ce dai ya aka yi na fi ɓangare ta gefen ɓangaren mata. Amma duka, haba, maza so nawa ma.
Ka yi ma maza?
Kusan ko yanzu misalin ne kamar ai akwai waƙa da na masu kansu 'yan jarida ma.
Eh, ka ce mene?
Yanzu misali 'yan jarida, 'yan jarida jari, 'yan jarida na gari sun iya aiki da zari dan kaucewa haɗari. Yawwa, kuma na yi waƙa kan sana'a, kar ku rena sana'a, wanda nake ce, haka ne fa jalalla, ga jalla mai kudu jalla mai arewa. Samari ta ƙasa ta kar ku rena sana'a, wayo ba dole sai kun yi aikin gwamnati ba. To, ka gani?
To wannan kaga ai maza da mata ne.
Yawwa, maza da mata duk akwai su, akwai
To ai shi Chopping the Rice maza zalla.
A'a, to ai
Mazazar.
To dar.
Yawwa. To abin da yake buƙata kenan, ba wai a ce an yi mix ba. Yan jarida ma ai akwai maza da mata.
To duka ai, to akwai waƙa da na Kamilu mai shayi, fifita mana, sassaita mana, sassanya mana zafinta. To kaga
Na namiji wannan kayi wa namiji. 08142714233 ita ce lambar da za a kira. Ko da yake na ji sun ce daga wurinmu ne dan wannan amsa kowan da muke ji.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dukan ladan, barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Masha Allah, Aminu mai daga bakin dogo sun tura maki Kaduna.
Aminu daga bakin dogo, muna jin ka.
Haka yake, ta ina ma rana fata alkhairi sai mama.
To.
Tambayar da zan yi ma Al'amin Imana ita ce. A cikin waƙoƙi tun da ya fara waƙoƙi zuwa yanzu, a cikin waƙoƙin shafin da aka sa a cikin wasu fina-finai.
To, zai baka.
Ba ta ki Allah zai da shi gida lafiya.
To amin. Ka san ɗazu na maka magana na ce wancan waƙar ta fim ne. To gashi ashe har sun jiyo suna tunanin shin akwai waƙoƙinka da aka sa a fina-finai?
Eh to, akwai waƙar dai da aka ce aka yi magana da ni na basu, to ban sani ba ko sun sa ta a fim, tunda kaga dai ba a wannan ban dai ji ta ba, ka gane? To amma dai gaskiya yawanci inda na fi raja'a kusan nakan ni nake komai da kaina, ni nake komai. Idan misali ne waƙan ma da ta shafi kaman irin ta fim ɗin, nakan yi bidiyo ɗin da kaina, in ko an zo an sa in ma ba sa ba ni dai na yi. Kaga ka san yanayin tsari na, gaskiyar magana kusan ni bana jira ne.
Eh, to daga waƙa kakan shiga fim?
Eh mana. Eh mana.
Kakan ɗan taka rawa a matsayin jarumi?
Eh mana.
Na masu sauraro, 08142714233 ita ce lambar da za a kira. Kusan wannan zancen muna yi ne muna tafiya tare da ku. Shi yasa nake baku lambar waya ku bugu ku yi tambaya zuwa ga shi bakon namu. Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jikan Ladan, kai da bakon kai na maka fata alkhairi.
To muna ansawa, dawa muke magana?
To alhamdulillah, kana magana da Mubarak M Sani Kubaraci da ke nan unguwar Sukwalan mai shayi.
To muna sauraron ka, Mubarak.
To alhamdulillah, dama tambayan da zan yi kuma kai sauri ka tambaye shi.
To.
Nake cewa dama yana fitowa a fina-finai ne kamar jarumi.
Eh, gashi na ya ce eh mana.
To ni ma na ce eh mana kuma.
Eh.
To gaskiya ya kamata mu wafa maza ya dinga mana waƙa fa. Kafin ya mana waƙa sai kai. Da mu ma abin yana ran mu gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A ce komai tashi sai dai mata.
Oke, kuna kishi da su ne?
Su mata iyayenmu ne. To ni kalla da matan zai koma gida lafiya.
To mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. To yanzu alal misali kana da tunanin nan gaba ce ka aje waƙa?
Kai, ai kusan hasali ma kusan zan iya ce abin da ma zan iya ce ajanda ɗina ma kenan ma kusan zan iya ce. Don in ka kula fina-finai kusan su ma na ma fara yi ma. Don ba zan manta ba kamar da ka manta tambaya har na tuna akwai kaman akwai fim ɗin da muka yi da kai ma kana ciki, wani ko Bayan Duhu ne, wani ya ɗan dai kwana biyu dai haka dai. Bayan Duhu ne ko akwai Mumina ko akwai gasu nan dai fina-finan dai haka dai. To kaga duk gaskiya na dai fi ɓangare ta, amma har gobe ina fim.
Eh, to amma waƙa wata na za a iya aje ta kenan.
A'a.
Ba za a aje ta ba?
A'a, mun riga mun mata shigan ɗarika.
Shi kenan aka shiga ba a fita.
Eh mana.
08142714233 ita ce lambar da za a kira. Ina ji za mu ɗauki mutum ɗaya zuwa biyu a cikin shirin, daga nan za mu nannaɗe tabarman shirin sai kuma mako mai zuwa. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Barka da warhaka.
Barka ka dai.
Barka da bakonka Alamin Emana.
Eh mana.
Allah, ina da tambaya ne guda ɗaya a wurin Emana.
To muna jin ka.
Yawa, tambaya na shine da Allah wai shi ɗan Kaduna ne ko shi na ɗan Kano ne? To ni na cikin shi ne, amma gaskiya ni ban san ko a wani gari yake ba, amma ina yawan zuwa wajen shi gaskiya.
Eh, baka san daga ina ya bullo ba.
A ban san ko daga ina bullo ba wallahi, ban taɓa bi ba.
Eh, to yanzu zai baka ansa.
To alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai.
Gaskiya mazaunin garin Kaduna ne.
Mazauni.
Eh, tunda da komai da iyalina da komai duka garin Kaduna ne.
Eh, to kai mazauni ne, kai ba ɗan Kaduna ba ne?
Eh mana.
Ɗan ina ne?
In ka kula in aka zo ta ɓangaren kamar in ce yare kabila kenan ko? Shine asali na kaga ni Babarbare ne. Ka gane? Amma inda aka haife mu can jihar Taraba, ƙaramar hukuma Takum. To nan aka haife ni. So daga can bayan na yi nursery primary muka dawo, bayan na yi karatun Alkur'ani na sauka, sai muka dawo nan Kaduna kuma muka sake ci gaba.
Ci gaba da rayuwa.
To kaga nan har kuma har aka wuce wurin har na zamana kuma bana ma kwanan shago.
080 427, 08142714233 ita ce lamba da za a kira. Eh, wannan shine na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin shirin.
In ya so daga nan za mu yi bankwana da hukumar nan da tabarmin shirin sai mako mai zuwa. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kukan Ladan, barkan ka da rana.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Muna magana da Sarauniyar Karama Zainab ce daga Rigasa.
To Sarauniya, muna sauraron ki.
To ina bako barka da zuwa.
To ina ansa.
Gaskiya na jinjina ma bako, Allah ya ƙara ma bako basira.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin.
In muna so ya wace mana Karama.
To insha Allah za a yi.
To Allah ya ƙara ma bako basira, Allah ya ƙara mana hazaƙa.
Amin.
Allah ya ƙara haɓaka shi.
Amin.
To ina muku fatan alheri da fatan bako zai koma gida lafiya.
To amin, mun gode Sarauniya. To ina ga duk da cewa Sarauniya mun ce ita ce ta ƙarshe, watakila muna iya ba mutum ɗaya rak dama ya bugo, daga shi kuma sai mu naɗe tabarman shirin. 08142714233. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Rabiu.
Rabiu daga ina?
Daga nan Kaduna.
To muna sauraron ka Rabiu daga Kaduna.
Aboki kuma ɗan uwan ainihin shi mawaƙin.
To Allah sarki, muna sauraron ka.
Yawa, na kira ni kawai gaishe.
To mun gode ma na Rabiu.
Yawa. Eh mana.
Eh mana.
To daga Rabiu za mu yi sallama da ku a cikin shirin sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Ban sani ba ko akwai wani sako da kake da shi zuwa ga masoyanka ko a wakance ka mika musu?
Eh to, a kafin nan akwai kamar wancan da ya yi magana yadda zai samu wasu ababe na wanda na yi magana, akwai namba da nake badawa wanda idan misali mutum yana da bukatan duk wani abu game da ni zai iya sami na ta 07068131818, 07068131818. Wannan misali duk wanda yake misali kamar irin kaga akwai irin waƙoƙi irin na su suna, birthday, irin waɗannan ababen su siyasa su waye, to duk wannan.